Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina aiki da wannan dama in tunatar da kaina da 'yan uwana akan muhimmancin fin ƙarfin harshenmu, controlling harshenmu da kuma faɗan abin da ya dace. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu da cewa rabautuwan ɗan adam na cikin zuciyarsa da harshensa, kuma halakar ɗan adam na cikin zuciyarsa da harshensa. In mun fi ƙarfin harshenmu, mun ci riba. Idan harshenmu ya fi ƙarfinmu, mun yi asara. Allah ya kare mu daga wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya cewa rahimallahu abdan qala khairan fa ghanim wa sakata an sharrin fa salim. Wannan hadisi iya cikin Sahihul Jami', hadisi na 3496. Na'am, ya ce rahimallahu abdan, Allah ya rahama ga bawan da qala khairan, da ya tashi faɗan magana sai ya faɗi alheri, fa ghanim, shikenan sai ya samu rabautuwa da rahama da tsira, ya samu ganima, saboda an kula da abin da ya faɗa da girman ladansa a wurin Allah, to kaman ganima ya samu. Na'am, sai ce baya ga wannan wasakata an sharrin, sai kuma ya kare harshensa daga faɗan sharri, fasalim, da ikon Allah sai ya tsira. Wannan ke bayyana mana tsira da halaka na bawa na cikin harshensa. Wajibi ne mu faɗi alkhairi mu samu ganimar lada, mu kare daga sharri don mu kuɓuta mu tsira. Na biyu, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya ƙara bayyana mana da cewa aktharu khataya bin adam fi lisanihi. Wannan hadisi iya cikin Sahihu Targhib, hadisi na 2872, da cewa mafiya yawan zunubin ɗan adam, mafiya yawan zunubin ɗan adam yana cikin harshensa, dalilin abin da harshe ke faɗa ne a mafiya yawa. Shi sa Ƙur'ani ya nuna mana kalma wasu suka faɗa a cikin Ƙur'ani, dalilin wannan Allah ya ba su aljanna. Wasu dalilin faɗan wata kalma ƙwaya ɗaya Allah ya tsine musu. So da haka jumla na iya kai mutum aljanna, wata jumla na iya kai mutum zuwa ga wuta. Don haka wajibi ne mu kiyaye mai muke faɗa, mai muke rubutawa, mai muke watsawa. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya ni da ku. Allah ya sa mu fi ƙarfin harshenmu da zuciyarmu da duk abin da ya kama da wannan. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.